Dambe da shi ko da ma ai dambe na Dogon Kyallu, Dogon Kyallu ai mai sauƙin kai ne. Dogon Kyallu baya tsoron ya faɗi, ni ma bana tsoron faɗi. Dambe ne Dogon Kyallu da Dogon Kyallu da Garkocin da ganin ba su da matsalar dambe, saboda ba su tsoron su faɗi, ni ma bana tsoron in faɗi. Duk damben da muka da shi, babu damben da muka yi minti 3 so biyu ma babu. Cikin minti na biyu ko cikin sakan 1.5 ko cikin minti 1.5 an gama aiki. Ko ni ko shi ya sani, baya gudun ya faɗi, ni ma bana gudun faɗi. Wa ganan allura ta mai cikin rawa mai rabo ke duka. Ba a san mace to ba sai miya ta ƙare, ko ba gaskiya ba? Sannan yanzu abin da ka so in gaya ma abu, kai ka sani Kano cewa.
Wasu na ganin Alƙanin Bello kamar yanayin girman jiki zai sa ba zai samu damar jure wannan damba ko da za a yi turmi huɗu ko biyar ko shida ba. Me za ka ga masu goyon bayan ka dangane da masu irin wannan kallo?
Ai abin Daga zuciya ne, abin zuciya ce, ba wai girman jikinka ba ko wani abu. Girman jiki ba shi ka hana man in dambe ba. Shi ma kun ga diba yana da girman jiki, kuma ni ina da girman jiki. Girman jiki bai hana man ni in dambe, kuma duk wanda ya ga dambe na ni, girman jiki bai hana man in dambe. Kuma ga yadda nika girman jiki da yanzu ka diba ai na ragu sosai, saboda ba zaune nake ba. Kai dai muna yin fatan alkhairi.
Alƙanin Bello, a Mina na ji kuna cece kuce da kai da Dogon Kyallu. Shin kisa nawa ne tsakaninku da kai da Dogon Kyallu?
To, Dogon Kyallu farkon damben mu Sokoto, ya zo Sokoto ya bige ni. Bayan ya zo Sokoto ya bige ni, na rama. Ya zo Kano ya bige ni. Ni kuma muka zo damben gasa ya bige shi. Muka tsallake muka je Lagos ya bige ni. Muka dawo Mina ni bige shi. Muka zo Katsina ni bige shi. An ka kama hayaniya, ba a ba da kisa ba. Muka zo nan Kano kuma again ni ƙara bige shi. Yaman ina ganin yaman kisa ta kai bakwai, ni kuma na mai biyar, waɗanda sani ni dai.
To yanzu kana ganin 5 da 5 kuke kai da shi kenan?
A'a,
Oh, 7 da 5 kenan kuke.
Na bige Sabo Oloru ma, an zagaya kuma gadiyo za ga hoto inda na raba kawo guna. Na bige Sabo Oloru, ko ba gane ba? Amma dai kisan da ba duk kisan da ba a yi da ba ai ba kisa na ba. Ya man kisa biyar ko kisa bakwai, na mai biyar.
To Alƙanin Bello, zuwa yanzu wani tabbaci kake da shi ne cewa wannan sarauta arewatawa su sha kurumin su?
To ai ka san shi ni ba irin kowa nake ba, saboda ba irin gaigaran ga irin jama'a irin haka nan ba, di irin yawancin arewatawa mu ga wasu, saboda yadda wasu za su fito wa final a tallawa musu, ni idan na fito daga Allah sai wasu 'yan butsa-butsai suna ka taimaka man. Wannan dai abun Allah dai ya muri da yanzu, ko ba gaskiya ba?
Alƙalin Bello, kana nufin dai da ake cewa tsungumi ba a neman ka sai ta ɓaci. Kana nufin kai arewatawan kamar akwai wanda ma ba sa son ka kenan, sai dai ta ɓaci?
Akwai waɗanda ba sa suna, na sani ina da maƙiya. Ai ka san duk inda kake, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya mahasada, bale ma ni ɗin ƙaton banza. Kaga misali dole in mahasada a cikin ma gidanmu ina da mahasada, bale waje. Amma ni ina baka tabbacin ni har da Yahudi, ina da Yahudi da dama, na gaya ma ina da suna nan suna ji. Amma in Allah ya yarda ga wanga damban dai, ko ni ko shi, wani zai ɗauka insha Allah.
To masu saurare, wato Alƙalin Bello kenan aka tattauna da shi a wannan lokaci saboda final da ta haɗa su tsakanin shi da Dogon Kyallu za a buga ranar Lahadi mai zuwa idan Allah ya kai mu. Za a buga wannan final a wannan gida na Ado Bayero Sakwaya. Masu kallo, kar ku bari a baku labari. A insha Allah rabbi ku biyo da yawa, za ku samu wannan final a wannan gida da za a yi a wannan lokaci.
Alƙanin Bello, shi wasa dan ko a faɗi ne ko a yi nasara. Idan ka yi nasara, wani kira gare ka ga 'yan kallo da a yi murna cikin kwanciyar hankali ba rikici? Idan kuma Allah ya kiyaye, wani kira gare ka ga 'yan kallo da su kwantar da hankalinsu?
Ni idan aka buge ni, ni na sanar daga na saba faɗuwa. Ina wa mutane na na binni da na ƙauye, na cikin gida da waɗanda ba na cikin gida ba, idan Allah ya sa na faɗi, to abin da za su yi su taye mu da su taye mu da addu'a, su yi mana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan kuma ni Allah ya ban nasara, to ba wai jehe jehe za a yi ba, a wa Allah godiya, Allah ya kaddata sai na ci. Sannan ina wa ƴan uwana waɗanda a ƙauye, waɗanda ba su ita howa, sun ji wasan, wasu na so su zo amma abu ya hana masu tahowa, irin garinmu, irin Gumi Local Government, irin Gyalange, irin Baddoki, irin Mashayan Maji, irin Unguwa Hassan, irin Gabtu da ina ko ina ga sunan, irin su Baddoki, ko ina da ko ina ga sunan. Kowa na son ya zo.
Amma wani bai da damar da zai zuwa wannan son wani in zo wannan lokacin, to na riga na zo. Kuma wani bai da damar da zai zuwa, to waɗanda a can abin da ka roƙon su, su yi min fatan alkhairi, su yi min addu'a, Allah ka ba mu nasara. Duk abin da Allah ya kawo to shine a da kyau. Yawa in ci mota ina iya in ban da rabo ma in ci mota ƙarshe in je in haɗa da ita ta kashe ni. In kuma yanzu ina da rabo kuma zan ci, sai ga na taɓa na kwashe lafiya lau, ko ba gaskiya ba? Da haka ina wa kowa fatan alkhairi, ina kowa kowa ya gama lafiya.
To amma dai Alƙanin Bello, ka ci mota ka sake ci. Na san kuma yanzu kamar ba mota kake hange ba, kamar sarauta ka fi so. Saboda a jere ka ci mota ɗaya, biyu, kusan har so uku ma na ga ko so huɗu. To amma ina tunanin kamar ka fi son ka ci wannan saboda a naɗa maka wannan sarautar. Haka ne ko kwa?
Eh ne, yanzu misali ni mota duk misali duk wanda ya dibe yanayi na da irin yanayin jikina ya san ba cikin wahala nake ba. Sannan ni mota ba ta gabana. Sannan a yanzu duk inda mun daga cin mota ba wanda adda mota ko dai. Yanzu haka ina da mota guda biyu a ci. Ina da mota waɗanda ni ban damu da hawansu ba. Ina da sabon babur wanda naka hawa guda biyu. Ba wai ni in ni samu abu in sai suwa ba, a'a, tarihi zan ajewa don gaba a cewa ne ya ce. In yanzu idan ka je za a gana cire musu tayu suna nan na aje. Ban damu da mota ba, ni mota ba ta gabana. Ni abin da a gabana din, ko da man nagari sarauta kuma ina son ta. Na gaji sarauta ga babana, babana ya sarkin hawa. Da haka ni sarauta jini ta jini ta ce ina so, sai dai idan Allah bai ban ba, ka san Allah na iya jin lokaci. In ka yi hankuri sai ka ci. Amma in ina wannan sarautar, ina fatan Allah ka ba ni nasara in ci wannan sarautar da girman Allah.
To Alƙalin Bello, muna gode. Sunanka?
Sunana Dogon Killa, sunana dai wanda aka san da shi kuma ta san da shi.
Na'am. A ɓangaren dambe a wani bari kake?
Ina Gurmada.
To me zaka faɗa dangane da wannan wasa da za ku buga na ranar Lahadi mai zuwa da kai da Alƙalin Bello, wanda ya haɗa ku a damben wasan ƙarshe, wato final na gasar damben sarauta mai martaba Alhaji Aminu Ado Bayero Sarkin Kano?
Ina roƙon Allah a wannan damben, Ubangiji Allah da haske annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Wani tabbaci zaka ba wa magoya bayan Gurmada cewa zaka zo ka share musu hawaye a wannan wasa?
To abin zan ba masu gidaje na a wannan lokaci, ina roƙon Allah da abin da suke min tun ba yau ba. Don an yi kusan watanni da watanni ina ba su gudunmawa, su kuma suna ba ni gudunmawa sama ga wanda ba zata ba. Ina roƙon Allah Ubangiji, yanda Allah haɗa mu da su lafiya, Ubangiji Allah ya raba mu da su lafiya. Da babba da yaro, duk mai suna inda a ɓangaren Gurma da ko kudu ko arewa ko bakure, ni ban da makiya harkar dambe, ko da ba ƙaunata, don dai kana ƙauna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masana ne kai.
To Dogon Kyallu, duba da cewa ka daɗe kana buga damben gasa, kuma kusan wani lokacin an kakan zuwa final mafi akasari, ba a taɓa cire ka daga baya baya ba in ba shekara ta 2018 ba da autan ɗanmu zai cire ka. Kuma kusan ko da yaushe akan cewa ka bar wa ɗan uwanka, ko dai ka baro Garkuwar Cindo ko Dogo Mai Takwasara, mafi akasari wanda kuka fi zuwa wannan guri. To wannan karo sai gashi gaba ɗaya ma kusan duk babu su a ciki, an riga an cire su tun a baya. Gashi ka zo yanzu kuma ka zo guri mai muhimmanci, ma'ana gurin sarautar dambe, wanda kusan kowane ɗan dambe burinsa yau a ce ya zama sarkin dambe. To kuma gashi wannan dambe tsakanin kai da Alƙanin Bello, kusan ina ganin abun a wannan shekara ya fi kowace shekara tsamari. Kusan ko haɗuwa kuka yi aka yi wani kiɗa, hankalin kowa yana tashi, ana kamar za a yi yaƙi. To ya kake ji, ko kuma me zaka iya cewa masu kallo cewar a kana ganin Allah da a nan Kano zaka buge shi kuma ka ɗauki wannan sarauta, ko kuma ya kake ji?
Insha Allah rabbi, ka san komai ne Allah ne, kuma mu dare da rana sallah biyar gani muna yi. Abin da za mu ci gaba da roƙon Allah, Ubangiji Allah ya daura ni akan alƙalami. To dama dai hanya ta ce, to amma ka san wani lokaci zaka bi hanya da gudu akan kasanta da ba, kuma sai ka zo ka iske wani abu ya haura ka.
Ka samu ramuka?
Amma duk da haka ba na fatan in samu wannan ramin, na so kawai a yin lebo kawai.
To Dogon Kyallu, a gurguje za ka iya gaya mana Alƙanin Bello, yanzu gashi Allah ya haɗa ko nan final da shi, ko a damba kuna nawa da nawa da kai da Alƙanin Bello?
Gaskiya Alƙanin Bello ya mai kisa 3, domin Allah ni ma na mai kisa 10.
Kisa 10 kai masa, kai kuma ya maka kisa 3. Ok, to kuma wannan kisa 10 da kai masa, duk a ciki akwai wanda aka bayar ko kuma akwai wanda ba a bayar ba?
A ni ai in ma har kisa 3 na mai wanda ba ba sa ba, to amma ni ba na amfanin da gonan da ba a nome ba. Duk abin da an ka nome shine gona, wanda ba a nome ba iska ne.
To zuwa yanzu zaka iya lissafa mana inda ka lissafa inda ka buge sha guda 10?
Eh, zan iya lissafa.
To muna sauraron ka.
Nan dai kaga nan garin. Na mai kisa 6 ne mai a nan garin.
Na'am.
Nan garin Kano. Na buge shi a Sokoto.
7.
Na buge shi a Kaduna.
Na'am.
Na buge shi a Ibadan.
9.
Na buge shi a Alaba 10.
Na'am.
To shi wani kisa da ina da ina bige ka?
Shi kuma domin Allah ya buge ni Sokoto shi ma.
Na'am.
Sai nan gidan ya yi min biyu a nan gidan.
Ya su kenan babu ƙari?
Wallahi bai taɓa buge ni wannan an ka zagaya ba, saboda gaskiya mun taɓa dambe da shi na musu. Mun taɓa dambe da shi na musu wannan irin in buge shi a ce ba kisa ba ne, a dawo a yi dambe mu ta babu duro. Shi ma taɓa buge ni irin a ce ba kisa ba ne ba a zaga. To ka san duk abin da ba a zagaya ba, ni a dambe na dai ban ce dambe wani ba.
To
Ba na amfani da shi, kura na buge shi, kura na buge ka ni.
To a ƙarshe Dogon Kyallu, me za ka iya cewa ga masu kallo wanda suke nan da wanda suke waje, cewar ko dai ka samu nasara ko akasinta, daman tun da ka san abu ne. Wani kira za ka yi da masu kallo?
Ni abin da ce masu kallo, gobe da yaro, Ubangiji Allah ya daura ni akan Alƙanan Bello, wannan sarauta Allah ya daura ni hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in dace akan Alƙanan Bello in buge shi.
To, Dogon Kyallu, yanzu za ku yi wannan final. Kai misali in ce motar kabus kake ɗokin in Allah baka kaci ko sarauta kake so?
To ni gaskiya duk wannan Allah ya muhimmanci gare ina son shi. Amma Allah ya haɗe gaba ɗaya bani ba data bace da Allah ce.
Eh, ai misali duka za ka ci su dai insha Allah rabi. To amma abin da muke so, ka san ai akwai sarauta, za in ce a ni na fi son sarautar ko kuma ce a ni na fi son in ga na ci motar, wanne kake muradi daga ciki?
A to ni gaskiya sarautar nan kawai dai ba damuwa ne da ita ba. Saboda sarauta ni ma sarki ne gaba da ba ko da ba na sarauta ba. Kaga dai a ɓangaren sana'a, a ɓangaren daji ni ma sarki ne a ɓangaren daji. A ɓangaren ruwa kuma ba ni kanin babana shi ma wani abu ne a can. To kaga sarauta ni ta me zan ko kawai sarauta ina roƙo Allah dan da hasken manzo
To gashi ka ce ka gaji sarauta kuma ka ce baka son ta, ya abin yake?
To ita wannan ai ta daji shi za mu ce ta marauta. Kuma kaga ita ta harkar daji ta marauta kaga ai ba ɗaya take da dambe ba, ta yi ma dambe bala'i, amma ni ita ne wato ina da ƙaramin yaro.
To a taƙaice da Dogon Kyallu, kamar ka fi so ka samu motar nan, ganin cewa 'yan damba da yawa set ɗinka kowa ya ci wannan motar, kusan kana ɗaya daga cikin wanda baka samu ba. To a taƙaice da ina tunanin kamar ko zaka iya cewa ka fi sha'awar cin motar akan sarautar.
Gaskiya ni kowane ina so, amma sarauta kaga sai an saboda sarauta ba wai sarauta wani ba, sai sarauta sa ido za a yi ma akan sarauta, a ce wani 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 ko kai ba kowa ba ne kana neman na dawa, amma wani zai halaka ka saboda mu kwayawa ne dawa muke ci yanzu mu tashi.
Mafi yawancin damban ku da kai da Alƙanin Bello ba fiye wuce turmi ɗaya zuwa biyu ba. Gashi wannan wasan ƙarshe ne, ko da za a yi turmi shida babu kisa sai an ƙara extra time. Ya kake ganin, gashi ana ganin kana daga cikin masu girman jiki, za ka iya ɗauke turmi ɗaya ɗaya guda shida a wannan wasa?
Kai ko tambaye ni damben duniya ban taɓa turmi shida ba. Damben duniya. Allah ya abu Damben ya ka tambaya ka jawa mata turmi uku ne mun kai na uku ɗin ne wannan abin na buge shi, amma ni duk damben duniya wannan turmi shida ba.
Don maka da Sina fa.
Ni laso wannan turmi ɗaya biyu an gama, ko dai ko ni ko kai cikin dambe na, saboda ni ba jiro.
To muna godiya.
Saurare Dogon Kyallu kenan. Shi ma A wannan lokaci
Dogon Kyallu muna godiya.
Godiya nake, Allah
kuma yake bayani a.